إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا ɗaya ga watan Muharram shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 6 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 20 daidai, shine babu ma ja'a fi nikahil abdi bi ghairi izni sayyidihi. Babin da ya zo zai mana bayani cikin bawa ya je ya aure ba tare da izinin shugabansa ba. Bawa shugabansa yana da ƙarfi a kansa a ƙa'idar daman ta addini, an gane da kyau ko gurin sai ya je ya aure ba tare da mai gidansa ba, ba tare da shugabansa ya sani ba. Hadisin abin da yake nunawa babu aure, aurensa shi ma lalatacce ne, dole sai ya nemi izininsa. Eh, an gane, ya ce a ranka ya daɗe zan yi aure, an gane, eh, ya sani, ya zama shi ne ma waliyinsa a ƙa'ida, shi zai je ya zauna, an gane, ya karɓa ma auren a ƙa'ida. To shi ne ma'ana. حدثنا علي بن حجر أخبرنا الوليد بن مسلم عن زهير بن محمد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله عن النبي daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce ayyuma abdin, duk bawan da, shine ayyuma, an gane, tana da cikin kalmomi na umumi, tana da cikin kalmomi a larabci da suke nuna umumi. Ayyuma abdin, duk bawan da tazawwaja ya je ya aure bigairi izinin sayyidihi, ba da izinin shugabansa ba, wa huwa ahirun, mazinaci ne. Za ku aka ce mazinaci ne, aya nan malamai suka ce baɗulun kenan, auren ya ɓaci inda aka ce mazinaci ne, zaman wajo ko yake ta yi, an gane. To shine malamai suka hukunci da cewa aure ya lalace. Ahirun, an gane, mazinaci ne. Ahirun, kalmar ahirun zina kenan. An Jabirin, an karbo daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, ya ce ayyuma abdin, duk bawan da tazawwaja ya je ya aure bigeri izinin sayyidihi, ba tare da izinin shugabansa ba, mamallakinsa, fa huwa ahirun ay zanin, mazinaci ne malam. Qala al mazharu, babban malami ne, ya ce kenan la yajuzu nikahul abdi kenan ko. Kaga nan yana nuna mana baya halatta auren bawa kenan ya je ya aure bigeri izinin sayyidi, ba tare da izinin shugabansa ba. Wa bihi qala Shafi'i, wannan shine abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, wa Ahmad da Imam Ahmad suka ce wala yasiru al-aqd sahihan, ya ce kullu auren, suka ce kullu auren ba zai zama gangariya ba indahuma, a wajen su, bil ijazati ba'dahu, ko da bayan ya je auren shugaban ya ce na yarda. Su sun ce ko shugabansa ya ce yanzu na yarda, bayan ya je ya kulla auren ba zai zama gangariya ba, kawai sai an sake, an gane. Amma wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa wa Malikun, kaga sun raba gida biyu kenan, can ga biyu nan ga biyu. Abu Hanifa da Imam Malik sai suka ce in jaza, idan shugaban ya ce to na yarda, ba'dal aqdi, bayan kulla auren, sahha, aure ya inganta. Kaji. Malam ya ce qala al-jami'u afallahu anhu da wal ijma'il madhkur ghairu sahiha. Wani ya ce an yi ijma'i auren sa, an gane, inna nikah al-abd bi ghairi izni maulahu, ina fatan an gane. Wasu suka ce wai sahihi ne, wai auren bawa ba tare da izinin shugabansa ba gangariya ne. Yace ya na za ce gangariya malam, ai da awar ainihin ijma'i ma, inji wani da yake cewa wai an yi ijma'i ma. Yace da awar ijma'il mazkura a nan gairu sahiha, faqad arabta ma an samu saɓani, biyu sun ce ya halatta idan ya ce ya yadda, amma fa bayan an kulla, an gane. Biyu kuma sun ce daga cikin ayyuma ɗin nan a'a, an gane, bai halatta ba, ko da kuwa bayan an gama auren shugaban ya ce na amince na yadda. Hadisi Jabirin ɗin nan malam, hadisin hasanu, hadisi ne gangariya kunji, yana daraja B Bai kai darajar A ba, shine hasanun. An ce hasanun yana da darajar B kenan, shi ma ingantacce ne kenan. Akwai ayyuma guda 13 da suka fitar da wannan hadisi. Wa fil baba, a wannan babi, ani bin Umara, an karbo daga Ibn Umar, sai dai ruwaya ce wacce bata inganta ba. An gane, da'ifi ne hadisin, inda yake cewa idza nakaha al-abdu bi ghairi izni maulahu fa nikahuhu badilu. Shikenan, wannan hadisin dai da shi muka inganta akan aure bai inganta ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Jabirin, hadisin nan na Jabir hadisin hasanun, hadisi ne mai kyau malam, ai hadisi ne ingantacce. Warawa ba'dhum hadha alhadis, sai dai wasu malaman sun rawaito wannan hadisin an Abdullahi bin Muhammad bin Aqil an Ibn Umar, daga Ibn Umar, anin nabiyyin, daga annabi, wala yasukhu, wannan ruwayar bata inganta ba. In dai aka ce ma daga Abdullahi bin Muhammad bin Aqil an Ibn Umar, wannan bata inganta ba. Amma idan aka ce ma an Jabirin, kamar yadda ita ce yanzu ta zo, ai kuna ganewa, in dai aka ce ma an Jabirin to ta inganta. Wasahihu, kaji ba, ya ce gangariyan wanda ya inganta shine in ka ce an Abdullahi bin Muhammadin bin Aqilin an Jabirin. Allah ya saka malaman nan da alkhairi malam. Yake cewa akwai inda aka rawaito sai aka dan jirkita daga dai Abdullahi bin Muhammad bin Aqilin, amma a ce an Ibn Umar. Yace to wannan duk inda kaji wannan ruwaya bata inganta ba. Wace ce ta inganta? Kaji an ce an Abdullahi bin Muhammadin bin Aqilin an Jabirin. Wal amal ala hadha, ya ce aiki akan wannan hadisi yake, inji Imam Tirmidhi, inda ahli ilimi, a wajen mabota ilimi, min ashabin nabiyyi, da tun daga kan sabban annabi, wa gairihim, da waninsu, anna nikahal abdu, ga aikin, ga maganar auren bawa, bawa ya je ya aure bigeri izinin sayyidihi, ba da izinin shugabansa ba, la yajuzu, baya halatta. Wa huwa qawlu Ahmad, shine faɗin Imam Ahmad, wa Ishaqa wa gairihima, ai kajima da waninsu, bila ikhtilafin, ba tare da saɓani ba. Malam ya ce wannan kalmar ta Imam Tirmidhi da ya ce bila ikhtilafin, ya ce malam abar a duba ce. Gaskiya inji malam, ya ce ai abar a duba ce malam. An gane da kyau ko, domin an samu sabanin. Yace fihi nazarun, shine abin da nake ta so in duba mana. Fihi nazarun la ya khafa, ko ba haka ba ne? Yace gaskiya akwai nazari da ya ce bila ihtilafin, domin faqad jawwazahu ay ba'd ulama'i. Wasu sun ce ya halatta in dai ainihin shugaban nasa ya ce na yarda, daga baya idan ya ce na yarda, to kuma sai a ce bila ihtilafin. Ina fata an gane. Saboda haka tunda an samu saɓani, kada a ce babu saɓani malam. Shi ma Imamu Tirmidhi irin wata igila makwaye, ina fata an gane, makwaye kuma da mun suna yi, ai ana yi. Yace bila ihtilafin, a fihi nazarin, akwai saɓani. Can ba bi sun ce ya halatta ba, bi kuma sun ce a'a bai halatta ba, to an ce ko ba samu saɓani ba, an samu saɓani malam. حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد الأموي قال حدثنا أبي قال حدثنا ابن جريج عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر، shine dai ya inganta in dai an ce daga Jabiru ko. Yace anin nabiyin, daga annabi, qala, annabi ya ce ayyuma abdin, duk bawan da tazawwaja, ya je ya aure, bigeri izinin sayyidihi, ba tare da izinin shugabansa ba, fa huwa ahirun, mazinaci ne. Dan haka aure bai ba. Ina fata an gane, shine abin da ake nufi da karatun, aure bai ba. Malam ya ce haza hadisun hasanun sahihun, ya ce wannan hadisi ne hasanun ma sahihun. Ai wannan isnadin wai yana da inganci malam, ya fi wancan ma inganci, kamar yadda Imam Tirmidhi yake nufi. Amma nan Muhammadu Itubi ya ce a ai shi wannan isnadin sai dai a ce mar hasanul hadisi, amma ba za a ce sahihun ba. Ina fata an gane, domin huwal wasadu shine tsayawa a tsakiya dangane da maganganun malamai da suka yi akan shi wannan bawan Allah. An gane, Abdullahi bin Muhammadin bin Aqilin, malamai sun ce duk inda ya kawo hadisi, hadisin sai yana tsaya a darajar B ne, ba zai kai darajar A ba. An gane, to ya za a ce mar hasanun sahihun? To kun ji malamai, an gane ko, bawa dai an yi kuɗin da an yi saɓani, abin da nasi ya tabbata idan ya aure ba tare da izinin shugabansa ba, auren nan lalatacce ne, baɗulun ne, tunda aka ce mazinaci ne. Kalmar an ce mazinaci ne, to baɗilon, aurensa lalatacce ne. Duk da dai an yi saɓani, a ina aka yi saɓanin? Idan shugabansa ya ce ya yarda. Wasu sun ce ko ya yarda auren batacce ne, wasu sun ce ko bai yarda ba. Ina fata an gane, in ya yarda auren ainihin ya zama ingantacce, in bai yarda ba auren, ina fata an gane, batacce ne. To shine ma'ana. To amma dai tunda an samu saɓani tsakanin malamai nan, in shugaban ya ce ya yarda aure yayi.
Ina fata an gane. Wasu sun ce ko bai yadda ba, in kuma ko ya yadda aure bai ba. Wasu suka ce kuma in ya yadda aure yayi. To tunda an samu wannan sabanin shikenan. Idan shugaban daga baya ya ce na karɓa auren na yadda, shikenan sai a inganta ma auren. Babu ma ja a fi muhurin nisa'i, babin da ya zo akan bayani kan sadakin mata. Muhurin nan jam'i ne, mahar shine sadaki gwaya ɗaya, muhuru sadakai kenan za mu ce sadakoki ko sadaki, sadaki da yawa. Muhur ka gane dai jam'i ne, ina fatan an gane. Al-muhuru malam ya ce bi dhammil mimi, al-muhuru jam'un, kaje jam'u maharin bi fatahin fasukunin, shi kuma in mufradi ne sai a ce mahar, sadaki kenan. Wa huwa sadaqul mar'ati, shine sadakin ya mace. Malam ya ce wal sadaqi tis'atun asma'u, inji ainihin wato babban malamin mu Muhammad al-Ethiopi ya ce sadaki yana da ainihin wato sunaye guda tara, ya ce ga suna waƙe masu. Wal sadaqi tis'atun asma'u, al-mahru wan nihilatu wal hiba'u wal ajaru was sadaqu was sadaqatu ma wal uqaru wal ala'iqul faridatu. Yana sadaki, kalmar sadaki ya zo da kalmomi, ma'anoni, sunaye da yawa har guda tara a larabci. Ana ce ma almahar, shi muka fi sani ko? Ana ce ma sadaqu ma ko? Ana ce ma annihila, an gane ga hinan kamar yadda zuwa Qur'ani. Ana ce ma alhiba'u, ana ce ma al'ajaru, ana ce ma as-sadaqu, kamar yadda muka fi sani idan da Hausa ma cewa muke mu sadaki ko? Ashe kaga ba Hausa bace, kalmar sadaqi larabci ce. Was sadaqa ana ce ma sadaqa ma. Wal uqru ana ce ma uqru, wal ala'iqu ana ce mar ala'iqu, al faridatu ana ce ma farida ma, farilla. Duk wannan sunayen sadaki ne malam. Haddathana Muhammad bin Bashar, yana ɗaya daga cikin shuyukh tis'a, Shehu ne guda tara, an gane, wanda kutubus sitti, ayyin matul kutubus sitti, malaman nan da suka rawaito mana hadisai kutubus sitti ɗin nan, malam duk sun yi karatu a wajen wannan babban malamin mubasharatan, kamar yadda yanzu Imam Tirmidhi ba ce ayi haddasana Muhammadu ba, an gane, ya zauna a makarantarsa kenan. To yadda Imam Tirmidhi ya ce haddasana Muhammad bin Bashar, haka Imam Bukhari ya faɗa, haka Imam Muslim ya ce, an gane, haka Imam Nasa'i, ina fata an gane, haka wa Imam Abu Dauda, haka Ibn Majah da kuma Imam Tirmidhi din. Su ake ce musu shuyuhu tis'a, su tara ne, an gane. Kaga kenan waɗannan manyan-manyan malaman guda shida duk gaba ɗaya zamani dai su, kuma duk malaman su ɗaya, an gane. Waɗannan malaman guda tara ba wanda bai je ya ɗau karatu a wajensa ba ya ce haddasana wani, kamar nan da ya ce haddasana Muhammad bin Bashar, bila wasiɗatin, ba wasiɗa. Kaga duk zamani ɗaya suka kenan. Dan Allah ana ganewa, wani ya ga wani, wani ya bai ga wani ba, amma lallai duk zamani ɗaya suka, duk malaman su ɗaya. Wataƙila bayan ka gama karatu a wajen malamin ka yi gaba, wani ya je, wataƙila kuma sun haɗa wajen ma. Dan Allah ana ganewa kamar yadda muka haɗa nan wajen haka. قال يتي حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي ومحمد بن جعفر قالوا حدثنا شعبة أنا عاصم بن عبيد الله. Shine dalilin da yasa ake ganin bai inganta ba wannan hadisin, duk da cewa akwai wasu rayoyin dai da za mu cewa sun inganta shi, amma me ya sababin da hadisin nan ya zama da'ifi? Ka jawa Asim bin Ubaidillah layi, shine dalilin da bai inganta ba. Qala Asim bin Ubaidillah, Asim bin Ubaidillah ya ce sami'tu Abdullahi bin Amir bin Rabi'ata an abihi, daga babansa ya ce an namra'atan, wata mace min bani Fazarata, ƴar kabilar bani Fazara ce, tazawwaja, ta je ta aure, alana alaini, silifas guda biyu aka bata sadakin. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce aradi ta, kin yadda min nafsiki, akan kanki, kin yadda da ainihin silifas ya zama sadakinki? Wa maliki, kin yadda sadakinki ya zama ainihin wato silifas na alaini, silifas guda biyu? Qalat na'am, tace ƙwarai na yadda. Qala, mai ruwaya ya ce fa ajazahu, sai annabi ya ce aure yayi, aure yayi. Hadisin bai inganta ba, amma ma'anonin ma'anar hadisin ya tabbata saboda wasu hadisan da zai karanto ma nan gaba da yawa da suka nuna, an gane, shine abin da malamai suka tafi akai. Malam ya ce an Asim bin Ubaidillahi, daga Asim dan Ubaidillahi, shine tabi'i din, annahu qala, amma da'ifi ne na gaya ma. Samitu Abdullahi bin Amir bin Rabi'ata an abihi, daga babansa. Waye baban nasa? Amir kenan bin Rabi'ata al'anazi, ya ce an namara'atan, ba san sunanta ba har yau, min bani Fazarata, ya kabilar bani Fazarata ne, tazawwaja, ta ya aure, alana alaini, akan silifas guda biyu aka bata sadaki. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce a raditi, Kin yarda min nafsiki wa maliki akan sadaki akan kanki, an gane, eh, da kuma dukiyarki ta sadaka ta me ta sadaki, kin yarda da na'alaini, kin yarda wa kanki da aka baki, sannan kin yarda ya zama sadakinki. Bai wannan nan tace na'am ya rasulullah. Ala mai riwaya ya ce shine Amir bin Rabi'a, fa ajazahu, annabi ajaza zalika nikaha, sai ya zartar da wannan aure. Fa fihi, yanzu a wannan hadisi dalilun kenan, akwai dalili ala anna al-mahara, akan cewa sadaki la tahdida lahu, ba da haddi. Wannan shine kaida malam, shine abin da duk malaman duniya suka tafi akai. Sai yanzu ne kawai kuke ta rigingimu malam, kuke ta kakara kakara. Har yanzu ma na gani ana rubutawa wai 70,000 har da biyar aka na gani a wata kalanda. A haba, 75,000 ne kaji, ai sun sauko su ma. Wannan kuskure ne naku. Mafi yawan kalandojin in ka duba 75,000 suke cewa. Da Allah ana ganewa wannan ku gyara. Eh, amma dai abin da suka tafi akai 75,000 ne. Na gani sabon sadaki, nisabi shi ma na zakka, na ga dubu wannan miliyan 2 ne. Ai sun sauko yanzu, sun koma da zinare suke, da azurfa suke, ba da zinare ba. Sun sauko. To malam la tahdi da kaji ba yi da haddi. Bal malam ga abin da malamai suka tafi akai. Ma tarada alaihi tarafani kawai. Ku kiyaye wannan ka'idar. Ma tarada alaihi tarafani, an gane, kalilan kana au kasiran, shikenan gefe guda biyu, ɓangaren guda biyu, miji da amarya ake nufi. Ana ganewa waliyin wa, waliyin ango da waliyin amarya, ma tarada abin da suka yarda akai shikenan kawai. An gane, kalilan kana au kasiran, kankani ne ko mai yawa ne, kawai suka kawo naira 10 malam, shine mafi kankanta yanzu zan ce naira 10 suka ce ga yi sadaki, su kuma suka yarda suka karɓa yayi. Suka kawo miliyan 100, su kuma suka karɓa suka yarda yayi, shikenan la tahdi da malam. Dan Allah ana ganewa babu wani haddi. Wannan shine za mu ƙara jin abin da Imam Tirmidhi zai faɗa. Ban ji ba? A'a, ya da daman dole a tambaya yarinya ta yadda, amma ai da wali ake amfani. Amma dai dole an ce tusta amuru ko ai mun ji kin yarda malam sadakin ki an baki naira 10, ai dole a gaya mata. Ta ce na yarda shikenan, in dai balagaggiya ce. Ina ba, amma ta ce a'a ni ban yarda ba, a gaskiya ya kamata a mayar masa da. An gane da yadda ta da yadda wali, kamar duk karatun da muka yi jiya. Ai ba za a aurar da ita ba sai da yadda ta, sai da yadda wali. Ina fata an gane ko yawwa. Gaskiya ɗarafa na ɗin nan dai dole ne sa, kamar yadda yanzu annabi ba ita ya tambaya ba, ita ma yarinyar ta ce ta yadda, a lalle ya kamata a tambaye ta ita ma. Malam ya ce hadisin nan na Amir bin Rabi'a hadisi ne da'ifi a nan wajen malam, saboda mai sado da Asim bin Ubaidillah, ni ma ba na ce ka jamal layi ba, malamai gaba ɗaya sun haɗu da'ifin mutum da'ifi ne malam. Qala Abu Hatim, Hatim ma ya ce hadisin sa munkari ne. Akwai ayyuma guda tara da suka fitar da wannan hadisin. Wa bil babi, a wannan babi an Umar, to kaji hadisin sai na Umar shi zai inganta mana wannan hadisin. An gane wa Abi Huraira, a wannan babi Abi Huraira ya rawaito irin wannan hadisin. Wa Sahl bin Sa'd, da Sahl dan Sa'd ma zai kawo ma ruwayar Sahl dan Sa'd ma sun inganta mana wannan hadisi. Wa Abi Sa'id da Abi Sa'id al-Khudri, wa Anas da Anas, wa Aisha da Sayyida Aisha, wa Jabir da Jabiru, wa Abi Hadaradin da Abi Hadaradin al-Aslami. Wannan sabbai guda takwas duk sun rawaito hadisi irin wannan da yake nunawa an kulla aure, an gane bisa kankanta sadaki. Bari ma mu je, za mu ji wasu hadisan zai kawo mana Imamu Tirmidhi din, shi yasa ga sa nan ya kawo mana su. An gane ba sai mun bi su ba tunda wasu zai kawo mana su a cikin karatun kawai. Ina fatan an gane. Malam ya ce kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Amir bin Rabi'ata, hadisin Amir dan Rabi'a hadisin hasanun sahihun. Malam hadisi ne gangariya. Kaga shi ya ce hasanun ma sahihun. Malamai suka ce gaskiyar magana da'ifi ne kawai. Kawai abin da yasa Imam Tirmidhi ya ce hasanun sahihi ne, ai waɗannan ayyuma din da ya rawaito mana, sahabban nan da ya rawaito mana wajen guda takwas, akwai daga ciki hadisan su ingantattu ne muttafaqun alaihi, kamar hadisin Sahal bin Sa'd. Hadisi ne wanda Buhari da Imam Muslim sun rawaito shi, kuma dai yana nuna mana irin wannan hadisin ne. An gane tunda an yi aure akan ya je ya koyar da Qur'ani ma, ya je ya koya mata Qur'ani, kaga kwandala ma ba bayar ba. Da Allah ana ganewa, to kaga kuwa irin waɗannan hadisin su suka inganta mana wannan. Amma a haƙiƙa an gane aka ce lallai an gane a nan wajen ta sahihin da Imam Tirmidhi yayi, ya ce ainihin sahihi ne, yana nufin bishawahidi, amma ba ga ai isnadin ba. Dan a isnadin mun ji Asimu ko bin Ubaidillah ko shi kuma da'ifi ne bittifaqil ulama'i. Malam ya ce waqtalafa ahlul ilmi, ma abota ilimi sun yi saɓani fil mahar a sadaki. Daga nan zaka san ba nasi kenan. Inda nasi an yi saɓani, in an yanke ba za a yi saɓani ba malam, dole a tafi akan abin da aka yanke. Sai ya ce faqala ba'du ahlul ilmi, wasu ma abota ilimi suka ce al mahar sadaki alama taradau alaihi, akan abin da jama'a suka yadda akai ne kawai. Wannan shi furin jayi kuma. Wa huwa qawlu Sufyana, shine faɗin Sufyan as-Sauri, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaq da Ishaq. Qala Malik bin Anas, Imam Malik ne mai Malikiya, ya ce la yakunu al-mahru, lallai sadaki kada ya zama akalla mafi kankanta min rubu'i dinare, daga rubu'in dinare, ɗaya bisa hudun dinare, a kasa dinare gida huɗu, to lallai kada ya gaza ƙasa ƙasa da rubu'i. An gane? To shine ake ta saɓani na to yanzu an gane rubu'in dinare nawa ne kimarsa. To shine mu yanzu Malikawa muke ta wannan ainihin wato hayaniyar, ake ta wannan gwagwarmayar, nawa ne aƙallu sadaki a wajen Imamu Malik da ya ce shine rubu'u dinare. Shine ya kaji duk shekara ana faɗe, wasu su ce gashi 75,000 ɗin, wasu su ce gashi can kamar yadda wannan ya faɗa 100,000. Duk dai akan wannan rubu'u dinarin ne ake ta gwagwarmayar yaya za mu kimanta shi. Wa qala ba'du ahli ilmi, wasu ma abota ilimin suka ce ahli Kufa, Abu Hanifa kenan shi kuma, la yakunu al-maharu, sai ya ce sadaki ba zai zama akalla mafi kankanta min asharati darahima, daga dirhamai 10 ba. To malam, inda nasi da ya tabbata ai ba za a yi wannan sabanin ba. Wannan ya ce an gane kada a ba da ƙasa da dirhami 10, Abu Hanifa kenan. Wannan ya ce kada a ba da ƙasa rubu'in dinari, kada a ba da ƙasa da rubu'i, sai dai ya zama lallai mafi kankanta rubu'in dinari, a kasa dinari gida huɗu, an gane, to a ɗau ɗaya. Ina fatan an gane. Yanzu idan dinari zai yi dirhami 10, shine ayi mala ma'ana dinari yana dirhami 10, to yanzu nawa kenan? An gane, 10 fa aka ce, sai ya zama biyu da biyar dai a kasa, ai ya zama biyu da biyar za a ce, ko ba haka ba ne? 10 a kasa ta gida huɗu, ai za ta zama biyu da biyar ko? An gane ko? To ya zama kamar ko a ce 25,000 idan an ɗauka 10,000, ko ba haka ba ne? Sai a ce 2,500, ko ba haka ba ne? In an kasa, in an ce dubu nawa, 10,000 misali, sai a ce 2,500, sai ya zama shine mafi kankanta. Ai kan ana ganewa. Malam yake cewa waqtalafa ahlul ilmi fil mahari, fa qala ai fi miqdarihi, a gwargwadon sa akai sabanin. Fa qala ba'd ahlul ilmi al mahru ala ma taradu tarafani, ai mun fada shine a yarjejeniyar da aka samu tsakanin azzauji wal mar'a, miji da mata, wa awliya'uha da waliyanta. Idan mijin ya je ya same ta ya ce wancan zan baki sadakin 10,000, tace na yadda, kuma waliyanta suka ce sun yadda. Ya kaji an ce in ta yadda ma waliyai sun yadda, shikenan an gama. Malam ba wani zan baki sadakin 1,000 nake da ita, 1,000 nake da ita, sadakin kuma da na ga dama zan bayar kenan. In yadda ta ce ta yadda, waliyai suka ce ya yadda, malam 500 zan bayar, 500 zan bayar, ta yadda, waliyai sun yadda, malam aure yayi garau. Malam kaji ya ce malam shine faɗin Sufyan ath-Thauri wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Qala Imamu Ibn al-Munzir, babban malami Ibn al-Munzir ya ce yani yana nufi iltamis, sun fa dogara ne da hadisin can da annabi ya ce tafi ka je ka lalubo sadaki walau khataman walau zobe min hadidin, daga bakin ƙarfe. Yace wannan kalmar ta annabi da ya ce je ka lalubo sadaki walau zobe na bakin ƙarfe, raddun shine ya ba da raddi alaman za'ama ga wanda ya ce anna aqalla mahari, ko mafi kankanta sadaki asharta da rahim, ko dirhami 10. Wa kaza man qala, haka na raddi ne ga wanda ya ce rubu'u dinarin, malam rubu'in dinari raddi aka ba su, nassi ne malam. Domin me ya ce li anna khataman, domin zobe min hadidin na bakin ƙarfe a wannan zamanin na annabi la wisawi zalika, baya daidai da dirhami 10, bai kai dirhami 10 ba, bai kai rubu'in dinari ba a darajarsa a zamanin annabi. Ya za ka ce mana kuma rubu'u dinara? Ya za ka ce mana asharatu dirahim? An gane? Saboda suka ce kawai a ƙyale wannan batun. Duk wanda ya ce asharatu dirahim da wanda ya ce rubu'u dinarin, ina fata an gane, ya saba wancan nasin na annabi. Domin kuwa ce e khataman min hadidin a wannan lokacin kuma zobe na bakin ƙarfe, an gane ko, ba zai kai dirhami 10 ba a zamanin annabi, ba zai kai rubu'in dinare ba.
Ashe kaga a ƙyale shi akan taradau yarjejeniyan nan kawai. Yanzu kenan idan ya ba da ainihin wato zobe na zinare sai a ce bai ba kenan. A masu rubu dinarin ko? Ko ba haka ba ne? A masu ashirin sai su ce bai ba ko? A ko ba haka ba ne. Yauwa, to an ka fahimta. Malam yake cewa qala Malik bin Anas la yakunu al-mahru aqalla min rubu'i dinarin. Aqalla min rubu'i dinarin malam. Wa qala ba'd ahli al-Kufa, mutanen Kufa kenan. Su kuma suka ce la yakunu al-mahru aqalla min asharati darahima, an gane aqalla min asharati darahima. Wa huwa qawlu Abi Hanifa, kaji ba? Shine faɗin Abi Hanifa wa sahabuhu, sun kafa hujja da hadisin Jabiru wanda kuma shi ma a cikin sa bai inganta ba. Wa fi sanadihi mubashiru, shine da suka ce wai la tunkihun nisaa illa al-akafa'a wa la yuzawwijuhunna illa al-awliya'u wala mahara duna asharati darahim. Kaji madogaran su. Ai da mun dole sun samu wani hadisi da suke makalewa su ma, sai dai bai inganta ba ne. Wa fi sanadihi mubashshir bin Ubayd, shi kuma ainihin makaryaci ne ma, matrukul hadisi ne, inji Imam Daraqutni ya ce matrukul hadisi ne ma. Saboda haka dai malam yake cewa abin da dai malamai suka tafi akai shine abin da mafi yawan malaman can suka tafi akai na cewa me a ɗau ayi aure akan me alama taradau bihi at-tarafani. Babun minhu, babi dai minhu daga wannan babin ne. Ai wannan hadisin ma yana da alaka da wannan babin, hakan dai sadaki yake magana. Bari mu ji, yasa nace kar mu karanta hadisin a cikin sharhi domin zai kawo mana shi. Haddathana al-Hasan bin Ali, idan kaji Imam al-Bukhari ko Imam Tirmidhi sun ce babun minhu, to wannan babin yana da alaka da babin da karanto yanzu, akan dai sadaki zai mana magana. Dan Allah ana ganewa shine ma'ana. Haddathana al-Hasan bin Ali al-Khallal qala haddathana Ishaq bin Isa wa Abdullah bin Nafi' as-Sa'iq qala akhbarana Malik bin Anas an Abi Hazim bin Dinar an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi. Ai Imam Tirmidhi ma yayi mana ishara ko ya ce wafil babu guda takwas ɗin nan da ya rawaito. Ba yasa nace mu bari mun dan karanta shi tunda zai kawo shi. Hadisin nan na Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi na da kyau, shine wanda yake warware duk wata rigima malam ta sadaki ne. Da zaka ce wai kai lallai sai an faɗi wani adadi, lallai sai an haddade, babu haddi, la ta hadida malam. Yace Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi ya ce da mu anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ja'atuhu imra'atun, wata mace ta zo, faqalat tace inni wahabtu nafsi laka, na ba da kaina gare ka, na ba da kaina gare ka malam, ka aure ni. Faqamat dawilan, ta tsaya kuma a tsaye, ta daɗe a tsaye malam. Faqala rajulu, za mu ji rawayoyin sa yanzu yanzu nan mun shiga shirgin. Sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, fa zawwijniha, ka aura min ita mana ya annabi, in lam yakul laka biha hajatun, in baka da buƙatar ta. Faqala, sai annabi ya ce hal indaka min shay'in tusdiquha, kana da wani abu da zaka ba da sadaki? Ashe sadaki lallai ne. Faqala, sai ya ce ma indi, ba ni da komai illa izari hadha, sai izari na. Kaji fa su san suna lulluɓa bargo ko suna kuma daurawa, daura wanda ake daurawa wannan shine izari. Kaji walau bargon ma ba shi da shi na lullubawa, sai izarin kawai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kaji abin da yake da shi kenan kawai mana. Faqala rasulullah, sai annabi ya ce izaruka, to izarinka ina haɗaita ha, idan ka bata jalasta, ai zaka zauna ne ko la izara laka, baka da izari, faltamis shay'an, je ka ne ka lalubo wani abu. Dan Allah jama'a ku ringa ji. Yanzu duk da ana haka, dan Allah ƴan mata gandan gandan sun daɗe a ƙasa, sun daɗe ba sai aure ba. Dan Allah ku sauƙa wa kawukan ku ya bayin Allah, ku je ku sauƙa wa kawukan ku, ana cikin fa bala'i da fitina fa. Billahi allazi shekaran jiya akwai yarinyar da ta bugo min waya tana kukan zamga mata addu'a dan girman Allah, dan rahama, dan Allah, tana dan girman Allah in rinƙa mata addu'a. Ta shiga garari na ƙarshe, yau shekarar ta 45 a duniya. Duk ƙannanta an aurar da su. Ta ce malam na cikin garari, dan Allah a taimaka min da addu'a. Tana kuka wallahi, billahi azim suna nan da yawa wanda suke ta zuwa su ce dan Allah kai mana addu'a malam, dan Allah ai mana addu'a, dan Allah ai mana addu'a. Amma duk da abin da yafi a tsakanin ɗarfanin ne ba za su bayyana wallahi. Yanzu duk kukan nan da take da an zo neman auren ta sai an tsawwala ma, ba za a ce kawo abin da Allah ya hore ba, ita ma ta tattara abin da Allah ya hore ta kai aje a kai. A'a, sai a ce sai an tsawwala ma ya ka kawo da yawa, ita ma kuma ya an mata gado na miliyan 1. Kago ina aure zai yi?
Ina kaga miliyan yanzu da za ka yi aure malam? Katifan ma 100,000 ce da wani abu. Kala kala ce malam. Amma dai na tambayo ta 80,000 za a iya sayan ta. Don kwanan nan mun aurar. Ƙanina ya aurar da 'ya'ya guda biyu malam, rigis a sa'i guda. Duk mun je mun sai katifa ta 80,000 da wani abu. To yanzu katifa nan ta 80,000 ba ta isa ba? A kai ma? Sai kuma yanzu ka je ka lallalubo kai ma kawo 80,000 in bai isa ba. Allah na 80,000 ma tsawala ma a yanzu wallahi. To amma 80,000 ɗin ka kawo, 100,000 ka kawo a matsayin sadaki, su lallaɓa su je su siyo me katifa ta 80,000, a zo Allah a dangi sai an harhaɗa kayan kicin. Wannan ya kawo, wannan ya kawo. Kwanan nan muka aurar da wannan baiwa Allah da ta musulunta. Allah sai kayi mamakin irin abubuwan da aka rada mata. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, malam ya kai buhu 3 da aka haɗa mata na kayan ɗaki. Cikin sauƙi ga yaƙin kuma suna zaman su cikin lafiya malam. An gama auren nan malam, kun tsawwala wa kanku kowane ɓangare. Za ke shan wahala malam. Iltamis fa ya ce faltamis shay'an, shay'an malam mubahami ne, duk kankanta sa je ka lalubo. Qala kana ji ya je ya yawata ya yawata ya ce ma ajidu ban samu ba. Yanzu ina jin ba irin wannan talaucin. Ka ce da ni in je in lalubo sadaki, in je in rasa. Malam ba a wannan talaucin yanzu. Ko ba ka ba ne, zan je in wawaka in wawaka in Allah da zan kawo 100,000 nan. Amma kana ji ya je ya wawa ko ya wawa ko ya ce ma ajidu. Faqala sai na je faltami je dai ka lalubo walau khataman, kaji sababin walau khataman. Zobe wannan min hadidin na bakin ƙarfe, ba fa na zinare ba, ba na azurfa ba. Isa suka ce a wannan lokacin bai kai rubu'in dinari a daraja ba, bai kai dinari 10, dirhami 10 ba a daraja. Saboda cewa akai min hadidin na bakin ƙarfe, na ƙarfe aka ce ba na zinare ba, ba na azurfa ba. Shi ma kuna ji an gane ƙala ya ce falta masa ya je ya yawata ya yawata ya lalubo falam ya ji shay'a bai samu komai ba. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce hal ma aka min alqur'ani shay'un, kin ka haddace wani abu na alqur'ani? Qala na'am, ya ce kware kuwa ya annabin Allah, da gaggawa ma kuwa ko. Suratun suratu kaza wa suratu kaza, na haddace surar kaza, na haddace surar kaza. Ka ji dan Allah muhimmancin Qur'ani, ka daure ka rinka hadda wallahi. Yanzu a zo wannan lokacin ka ce kawo rera, za a zo malam. Dan yanzu da ana yin wannan da tuni ba su auru ba. Ma da ta nawa muke da su malam? Kai duk duniya an ce ba inda yafi Kano mahaddata alqur'ani. Allah da aka yi analysis a Najeriya na taba gani, suka ce duk duniya ba inda yafi Najeriya mahaddata Qur'ani, amma ba wanda yafi Kano mahaddata Qur'ani. Da yanzu duk ba ku auru ba. Ga sanan ballantana mahaddacin Qur'ani mai albarka ne malam. Wanda ya haddace Qur'ani muna sa ran yana da albarka malam. Duk ku ba su malam. Gahi nan sun haddace Qur'ani, ba surori suka haddace ba. Shi wannan surori ne addadaha da ya irge su. Amma me gashi nan ya ce sammaha, asan tunda aka ambace ta ko ba su da yawa, ya irge su. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce zawwatuka ha, na aura ma ita bima ma aka min alqur'ani, saboda abin da yake tattare da kai na hadda alqur'ani na waɗannan surorin. Jama'a nace ma ya kuma yanzu muke da kangaram mahaddata qur'ani yara malam. In suna qur'ani Allah ya ka ɗauka malam kamar su suka saukar da shi. Allah muna da su malam, da ƙira'o'in nan guda 10, guda 7 nan duk sun haddace su, sun iya malam. Ga murya mai daɗi, amma suna nan suna fama har yanzu ba aurar da su ba, har yanzu an ƙi a bar su. Kun ƙyale ƴaƴan ku malam suna ta yawo malam, ga sunan suna ta kuka, suna ƙara ƙanjamewa, suna ƙara lalacewa malam. Ya mace kamar gwanda take in baka san wannan ba. An gane tana ɗan fara girma ta nuna ya ta riɓe, ya ga ta fara tsiyayewa, ya ga ta fara tsiyayewa, tana 40 za ga ta tsomare, ta kwanjame saɓanin ɗa namiji. Ɗa namiji in yi daɗe bai aure ba shi da matsala. Shi kamar kantomar rake yake. An gane shi kantomar raken yana ƙasa, yana girma, yana ƙara zaƙi ne. Ka ji bambancin ƴa mace da namiji. Yasa aka halatta mana mata 4. An gane saboda kina kwararrabewa ya ƙara wata. Yanzu su jawo shi na ko. Shi ne ƙa'ida, kina ƙara ya ƙara wata, kina ƙara ya ƙara wata. Wani malamin ya ce kar ka yadda ta ƙara shekara 5 ba ƙara wata ba. Haka ya ce, tana yin 5 ƙara wata, ita ma tana 5 ƙara wata, tana ya ka ga malam kana nan da lafiyar ka garau da kai malam. An gane kuma duk su taso a daidai lokaci, kar ka bari ya ta tsufa ta kwararrabe, an ta masifa da bala'i kenan. Ringa jahilin na tsufa, sannan za a auro mun karamar yarinya, ai ta bala'i.
Amma yi ƙoƙari ka yi haƙuri, tana ɗan ta aro wata aro wata. Haka Allah ya halitta, mun fi su lafiya da ƙarfi. Amma ita ta kai wannan manzalin, wallahi malam riɓewa take yi, wanda duk ya aura ma malam kar ka ɗauka ya aure yarinya ƙarama. Amma kuna ta cutar da yaran ku malam. Ku sauƙaƙe wa kawo kanku al'umma. Bari mu ɗan duba sharhin don yana da amfani. Ana bi hazimin, an karɓo daga abi hazimin. An gane bini dinarin, an Sahal bin Sa'ad Sa'idi ya ce haddasani Abu Hazim a wata ruwayar, ya ce anna Sahal bin Sa'ad akhbara anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ja'atuhu imra'atun, wata mace ja'atuhu imra'atun, wata mace ta zo masa. Malam Al-Hafiz, ka san mahaddaci ne, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wallahi ban san sunanta ba har yanzu, ni ma ban kwakulo mana sunanta ba. Wasu sun ce a'a, kamar yadda ya zo a cikin Al-Ahkamul Ibn Al-Qattani, ita ce sunanta Khawlatu binta Hakimin. Wasu suka ce sunanta Ummu Sharikin, wannan ya fi shuhura, ni ma na fi sananta da Ummu Sharikin. Yace ita ce alwahiba ɗin nan wacce ta zo a cikin Alqur'ani da Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Ita ma an ba annabi dama, shi kadai aka ba annabi, amma ban da kai. Yanzu idan mace ta zo ta ce na ba da kaina gare ka kawai, kenan ba za ka ce shiga gida ba kawai na kin zama matata, a'a ya ka ba da sadaki, kai dole ya ka ba da sadaki. Amma annabin ta ce ya rasulullahi na ba da kaina gare ka, shikenan ya halatta, kwandala ba zai bayar ba. Wannan hususiya ce ta annabi, ya halatta kawai ya ce bismillah. Wannan baiwa Allah da annabi ya amsa shikenan, sai dai a je a yi biki, iyayenta su tattaro kayanta da menene, a yi biki, a san an yi biki, kawai sai dai ta shiga, ko tattara jama'a ba za a daura aure ba, da ta yadda. Amma annabi kar ya kaiwa. Arwa Imamu Muslim cewa wata mace ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama, inni lafil qaumi inda rasulillah. A wata ruwaya cewa ni ɗin nan ina cikin mutanen nan, muna zaune a makarantar annabi, idh qamat imra'atun, sai wata mace ta miƙe malam. An gane, a wata ruwayar muna zazzaune a majalisin annabi, sai wata mace ta zo, bainama nahnu, a wata ruwayar kenan muna makarantar annabi, atat ilaihi imra'atun, sai wata mace ta zo. Kun ji hikimar karanta sharhi kenan. Tana zuwa ta ce inni wahabtu nafsi laka, na ba da kai na gare ka. Faqalat, ta ce ya rasulullah ji'tu ahabu laka nafsi, na zo ne na ba da kai na gare ka. Faqalat, ta ce ya rasulullah innaha qad wahabat nafsaha laka, ya rasulullah ni dai na ba da kaina zuwa gare ka. Ai kuru-kuru ta yi mala, ai ma'ana fara fiha ra'ayaka, a wata ruwaya kenan. Sai ya rasulullah ka kalle ni tsaf in ka gane ma, kaga an ce da sharaɗin kallo kenan ko. Faqamat dawilan, ta daɗe a tsaye sosai. A wata ruwayar faqalat, ta ce ya rasulullahi, ya annabin Allah, jitu ahabu laka nafsi, na zo ne na ba da kaina gare ka. Fa nazara ilaiha rasulullah, annabi ya ɗan kansa ya kalle ta, kai fasa adan nazara fiha, ya ƙara maimaita kallo. Ya halatta yi, ai mun faɗa ko yanzu zaka auri mace kai mata kallon tsab da tsab. Fasa adan nazara ilaiha, ya kalle ta sosai, wa sawwabahu ma, ya ƙara kallanta sosai. Sun maɗa ada rasulullahi ra'asa, sai annabi sun koyar da kansa kawai. Ba ta yi ba ne to kai ma in ba ta yi ba kai shiru, kar ka ce ke ba ke mun ba, ba daɗi ai ko. Falan ma ra'atil mar'atu, yayin da matan nan ta ga annahu lam yaqat fiha shay'an, taga annabi bai ce komai ba, jalasat, Allah sarki ya ta zauna. Qama rajulun min ashabihi, sai wani mutum ya miƙe daga sahabbansa ya ce ya rasulullahi, ya annabin Allah, in lam yakul laka biha haja, ya rasulullahi an baka da buƙatar tafazawujini ha, ni ka aura min ita. A wata ruwayar aka ce ta tsaya ta daɗe, a ruwayar Buhari, daga ƙarshe ta zauna. An gane da kyau ko? Bayan ta zauna, wannan bawan Allah ya miƙe ya ce ya rasulullahi mali fin, annabi ya ce mali fin nisa ya haja, yanzu ne ban da buƙatar auren mata. Sai fa qala rajulun, sai wannan mutumin ya ce ya rasulullah, inji alhafiz ya ce shi ma ban fahimto sunansa ba, illa dai mutumin Madina ne. Fa qala rajulun, a wata ruwayar min al-ansar, an gane, sai ya ce ya rasulullahi, ya annabin Allah, aura min ita in baka da buƙata. Fa qala, sai annabi ya ce hal indaka min shay'in tusdiquha, shin kana da wani abu da zaka bata na sadaki? Fa qala rajul, sai mutumin ya ce ma indi illa izari hadha, ba ni da komai sai izarin nan nawa. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce izaruka, izarin nan naka, ina ɗaita ha, in ka bata jalasta zaka zauna, wala izara laka, baka da izari malam. Ai mata sana'u bi izarka, me za ta yi da izarinka? Domin in ta sa shi to ai shikenan kai baka da komai. Faltamis, ya kare ka lalubo wani abu.
Da zaka bayar na sadaki. Qala ar-rajulu, wannan bawan Allah ya ce, ma ajidu shay'an, wallahi ban da komai da zan bata. Annabi ya ce faltamis walau khataman min hadidin, je ka lalubo ko da ainihin wato zobe ne na bakin ƙarfe, je ka lalubo. Qala Sahal ya ce faltamasa, ya tafi ya wawaka ya laluba, falam yajidi shay'a, bai samu komai ba. Ya dawo sai annabi ce hal ma aka min alqur'ani shay'un? A wata ruwayar aka ce fajalasa ar-rajul, sai mutumin nan ya zauna, hatta idza dala majalisu, yayin da aka daɗe a zaune, kama sai ya miƙe, fara'ahu rasul, ya annabi ya ga ya tafi, ya juya baya ya tafi. Allah sarki talaka mala. Fa amara biha, annabi ce a kirawo shi, a kirawo shi. A kira shi, ya ce ma za ma aka min alqur'ani, kana da hadda alqur'ani? Akwai wasu ayoyi da kaɗan haddace na alqur'ani? Mai suratu kaza wa suratu kaza, ya ce na haddace sura kaza da sura kaza, addada ha ya irge mana ita. Zaka iya kawo mana su da ka? Malam ka ji falala alqur'ani, ku zage dan zai ku ringa hadda. Kada wallahi wata ran ta zai ka, kuma wallahi wata irin wannan kyautar za yi ma, irin wannan bai wacce ta same ka, a ce kawo wasu ayoyin alqur'ani malam, surorin alqur'ani, kawai abin da babanta zai ce kenan, ka kasa. Sai ya ɗauki kai ba ta kana zero malam da kai kana kawowa zai ce to dama ya tace ga tana ita kuma mahaddaciya ce, yasa nake son in samu mahaddacin qur'ani wanda ya iya. To alhamdulillah tunda ka iya ma biye, ko da baka haddace ba ka iya biye, malam a tafi a je a ƙara mata. Ka ji kuma malam bata iya ba, ita bata iya biye din ba, ta dan fara bata sauke ba, malam a je a ƙara sa mata karatun alqur'ani. Qala na'am, ya ce ƙwarai na haddace mai suratu kaza wa suratu kaza liswarin sammaha, ya ambace ta ka'ida da ka ake buƙata. Kaji balalar karatun alqur'ani da kamala. A je a haddace yake ne ka samu aure cikin garabasa. Fa qala rasulullahi, sai annabi ya ce zawwatuka, na aura ma ita bima ma aka min alquran, abin da yake tare da kai na alqur'ani. A wata ruwaya cewa yi annan nabiyya, annabi zawwaja rajulan imra'atan, annabi ya aura wa wannan bawan Allah wata mace ala surataini, sura biyu ce rakma min alqur'ani, yu'allimuha iyyaha, ya je ya koya mata ita. Shikenan, wannan shine sadakin malam, shine zawwatuka ha bima ma'aka min alqur'ani, da abin da yake tare da kai na alqur'ani. Wannan hadisi na Sahl bin Sa'd Sa'idi muttafaqun alaihi na ga muku. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyuma guda 21 da suka rawaito wannan hadisin malam. Bari mu karanta fiqhun sai mu tsaya haka ko gobe sai mu dora akan ainihin wato shauran fiqhun hadisin. Bari mu ji abin da Imam Tirmidhi ya faɗa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, gangariya ne ai. Baka ji ba an yi ittifaki tsakanin Buhari da Muslim a rawaito shi? Wa qad zahaba Shafi'i, Imam Shafi'i ya tafi ila hadha hadisi, akan wannan fahimtar ta hadisi malam. Ka gani? Fa qala ya ce in lam yakul lahu shay'un, in ba shi da komai yusdiquha da zai aurar da ita, fata zawwajaha, sai aka aura mai ita ala suratin, akan sura ɗaya rak min alqur'anin ta alqur'ani, ya je ya koya mata, fa nikahun ja'izun, aure ne da ya halatta. Allah ban taba ji a garin nan an yi ba har yau. Allah ni ban taba ji ba malam. A shi ko ana ta shan wahala malam. Kashi ana ta fama malam. Suna nan fa na gaya ma daga masu 30 30 fa sai 40 40 sai 45 5 fa, suna nan fa da yawa fa. Irin waɗannan wallahi ba za su irgu ba. Kuma wannan tsawwalawar da aka yi. Wa yu'allimuha suratan min alqur'ani, kawai ya je ya koya mata sura ɗaya ta alqur'ani. Wa qala ba'd ahli alilmi, wasu daga cikin mabuta ilimi suka ce kai annikahu jaizu, auren fagaro yayi ya halatta. Wa yajalu laha sadaqa mislaha, an gane, sai a sanya mata sadakin misalinta. Wa huwa qawlu ahli al-kufa, shine faɗin ahli kufa wa Ahmad wa Ishaqa, suna nufin ran da ya samu kenan. Ai wa yaj'alu an-nakihu laha sadaqa mislaha min al-mali li'anna indahum, su a wajen waɗannan cewa suke li Allah yakunu al-qur'anu maharan. Hanafawa kenan, dama ai su ne masu irin waɗannan mafi yawa. Wataƙila ne musu uzuri, hadisin ne bai riske su ba. Su sun ce qur'ani ba zai zama mai ba, ba zai zama sadaki ba. Ana gane karatun? Ina zuwa babban malami, ina zuwa, eh bari karasa, ina zuwa, eh gabace ba na san ta kubuce mun. Ana gane karatun da kyau ko? Wa huwa qawlu ahli al-kufa, kaji ba? Wa humul hanafiyya, su ne hanafawa. An gane, wa Ahmad da Imam Ahmad wa Ishaqa da Ishaqa. Fa amma ta'limul qur'ani, amma ka koyar da alqur'ani, fa khatalafat ruwaya, ruwaya ta bambanta an Ahmad, daga Imam Ahmad akan za a iya maida ita ta zama sadaki. A wani gurin ya ce eh ya halatta, shi Imam Ahmad. A wani gurin kuma ya ce a'a makruhi ne.
Ina fata an gane, shi Imam Ahmad kenan. Amma mazhabar Imam Shafi'i da shi da Abubakar sun ce malam an gane, da mazhabar Imam Malik da Laisu da Abi Hanifa da Makahulu da Ishaqu sun ce su suna ganin ba za a iya sanya koyar da Qur'ani ya zama sadaki ba. Qala al-Jami'u afallahu anhu. Jami'u afallahu anhu ya ce al-haqqu was-sawabu, magana ta gaskiya, magana ta daidai, annan nikaha alal qur'ani jaizun. A aure, a yi aure akan koyar da alqur'ani jaizun, ya halatta malam. Li sihhati hadisul babi, saboda ingancin hadisin wannan babi. Ya kamata kowa yi dan Allah. Har yanzu ba mu waye ba. Har yanzu muna nan muna da shan wahala malam. Ina ba ta an gane. Har yanzu ba mu waye ba. Wala takun asirar ta ka zo mai taglidi. Ai ayin Madina Imam Malik bai yadda ba, a mazhaban Malikiya ba yadda ba, dan haka mu ba mu yadda ba. Ku je ba ku yadda ba, kuna nan ko za ku yi ta shan wahala. Banna ta ƙaru, an gane, banna ta yawaita, ai ta zinace zinace, gashi nan kuma ana ta zinace zinace, masifu suna ta yawaita malam. Wannan duk da za ku sauke wa kawo kanku da hakan ba ta yi ba. Matsaya a nan, gobe sai mu tashi fiqhun hadisin. Ya kawo fiqhu masu yawa sun kai 40 ina jin. To sai mu dan zazzaba in Allah ya kai mu gobe, mu dan karanta wasu daga ciki kawai sai mu tsallake. Ina jin ka babban malam.
Inda nake ganin ba shari'a rai na ba. Tunda ba shari'a ta yarda a biya lada a koyar da Ƙur'ani.
Ƙwarai ma kuwa. Ka gani?
Tunda za a biya lada a koyar.
To ka gani? To in an koyar da Qur'ani kuma a matsayin sadaki, kaga ya zama me? Ya zama sadakin. Tunda zaka iya biyan lada akwai ma Qur'ani. Kuma duk malamai sun tafi akan haka da yawa. Kaga shine abin da malam yake cewa. To daga nan da za a waye ma, to ma kuma sannan in ma duk haka bai tafi ba, yanzu dan Allah wannan nassi ne kuru. Sahalu bin Sa'id Sa'idi, ai nassi ne kuru kuru malam. Da aka yi a gaban sabbin annabi da yawa malam. Shikenan ba inda annabi ya mutu sadaki, koya matan ka'ida waɗannan surorin shine sadakin malam. Ga kuma malam yake cewa yanzu ana biyan kuɗi a koyar da alƙur'ani ko? A nan kullum islamiyya a ce sai an biya, an gane kuɗi a koyar da ƙur'anin, to kuma ba ya daidai ba kenan da shi ma daidai yake da sadakin. Wannan ina ganin kai a koyar da kai a ce sadaki ma ƙur'ani ne yafi komai daraja ne a fahimta ta. Domin ba abin da ya fi alƙur'ani girma da ɗaukaka da daraja mala. Allah dai sa al'umma su waye. Hadda ma yasa na gaya ma, amma dai a'a mu ma muna da maza fa. Eh, ai da mun ban ce ma ƙananan yara ba samari, amma yanzu samari fa akwai mahaddata fa suna nan da yawa. Wallahi suna nan da yawa malam. Amma ma matan kamar yadda yake bare su ma suna da yawa mahaddata Qur'anin. To amma yanzu ka ɗauki kamar da Qur'ani ka ba zero, ka ba wanda shi bai san Qur'anin ba, bai haddace Qur'anin ba, kaga nan ma bai dace ba. To yanzu misali ina gaya maka da za a sa gasar ma auren cewa in ka je ka haddace Qur'ani za a baka ita, a aura ma ita da Qur'anin ka. Malam ina jin ai za a zaburar da samarin ma su tafi su yi hadda. An taɓa yin haka a wani zamani da na taɓa karantawa, da aka ce iya abin da shugabanni suke na zaburarwa ko kuma iya ɗabi'ar shugabanni iya ɗabi'ar mutanen gari. An ce wannan shugaban, na karanta na manta a wani lokaci ne, an gane ko, da ya sa ƙur'ani ya sa shi muhimmanci, aka ce duk wanda ya haddace ƙur'ani to za a aura man mace sakamakon hadda alƙur'anin nan. Sai da aka samu mafi yawan samarin garin duk sun haddace ƙur'ani. Ka gani da kaga inda za a sa irin wannan shine sai ga yanzu din ma mu ma samarin da dama suna ta zuwa makarantar. Abin da yake cewa mafi yawa samari suna nan ga sunan ƙananan yara ba sa zuwa makaranta malam. In ka je makarantar mata sun danne mata 100 malam, sai ga maza bai fi biyu ba uku. Sai uku malam, wasu sun kun ki takura ƴaƴayen ku malam. Allah ya sauka malam, wallahi mun shiga wannan fitinar malam. Mafi yawan samarin mu malam ba sa zuwa makaranta. Amma wallahi alhamdulillah matan nan muna kallon mustaqbali mai kyau nan gaba. Ya Allah, waɗannan yaran mahaddata Qur'ani da suka damu da Qur'ani, Allah ka ba su mazaje na gari. Ya Allah ka aurar da su. Allah ka gaggauta aurar da su. Ka sama musu mazaje na gari, domin muna sa ran nan gaba za a samu yara masu tarbiyya, tunda za su tsaya su kula da koyawa ƴaƴansu karatu. Dan duk matar da ta iya karatun Qur'ani, ƴaƴanta suna saurin haddace Qur'ani. Ƴaƴanta suna saurin samun Alƙur'ani. Allah ya datar da mu.
Kuma sannan malam suna da yadda wata ai dai cikin biyun nan dole da fatiha.
A ciki akwai Fatiha malam. Yace a cikin biyun nan, ko kuma muƙaddara ma ba Fatiha, tunda Fatiha ita wannan ai kowa ya iya. A shine nace ma ai muƙaddara ma kowa ya iya Fatiha. Eh, ai kan ma mu sa Fatiha mu a cikin mu. Ai kawai tunda ita da za a aure muna sa ran ta iya Fatiha. Kai ma mun iya, to mu ba za mu sa ma Fatiha a ciki ba. An gane, mu ɗauko irin su Baƙara ko kafin zage dintsewa ka iya.
Dan annabi ya ce duk wanda ya haddace Bakara malam malami ne. An gane, ya ce la yastadi wa ahli batala. An gane, daƙiƙai, masu zaman banza, daƙiƙai shagwababbu, an gane, ba za su iya haddace Bakara ba. To kaga mafi kankanta mu zage da zai mu haddace Bakara. Sai a ce gwarzo ne kai in ka haddace Bakara, in ka zo mana da Bakara za mu baka ita. In baka zo da ita ba kawai kenan ka kura. To kaga a nan wajen za a zage dantse saboda muhimmancin suratul Baqara da ita da me da ita da ina jin Ali Imran ne. Iqra'u zaharawaini. Inji annabi ya ce ku rinka karanta gwalagwale guda biyu, taurari guda biyu, sai ya ce Baqara da Ali Imran. An gane, to ko su din yanzu aka ce ka haddace maka takura, malam samarin za su zage dantse wajen karatun Qur'ani. Ya Allah ka gyara mana, ya Allah ka kama na ɗauki, ya Allah ka aurar da ƴaƴayenmu, an gane, ga mazaje nagari. Ya Allah ƴaƴayen maza su ma ka ba su mataye nagari. Ya Allah, Allah madaukakin sarki, wannan rashin aure da ake fama da shi, yaran nan da suna nan a zaune babu aure, ya Allah ka ba su mazaje nagari. Ya Allah ka ba su mazaje nagari. Allah ka tausaya musu, Allah ka tausaya musu, Allah ka jibinci lamarin mu gaba ɗayan mu. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibinci lamarin mu, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibinci lamarin mu. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا, ولا تجعل عيشنا كدا كدا, ولا تجعل عيشنا كدا كدا, ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, وبارك على محمد وعلى آل محمد, كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك.